Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda ni Hauwa Sa'id Suleiman nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Kamar yadda nake cewa a kullum, shiri ne wanda yake zuwa ta fiskoki daban-daban. Wata rana za mu zo muku da matasa ne, wata rana kuma madaidaita, wata rana kuma yara ƙanana. To yau alhamdulillahi mun zo muku da matasa waɗanda suke gaban aure, waɗanda suke shirin yin aure, inda za mu tattauna da su akan bambance-bambancen ɗabi'u wanda Allah ya halitta mana tsakanin maza da mata. Kafin mu faɗa cikin wannan maudu'i, zan so manyan baƙinmu su gabatar da kanmu. Zan fara da hannun dama. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hawwa'u Yakubu Yusuf.
To Malama Hawwa'u, muna yi miki maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren dama, hagu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Adamu Bello Karofi.
To Malam Adamu, muna yi maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf Ahmad Usman daga Jahun, Nasarawa.
Alaikum salam. To masha Allah. Malam Yusuf, muna yi maka maraba da zuwa. In ba ku manta ba masu kallon mu, wannan kaman ci gaba ne ga shirin da muka yi a wancan satin, inda muke tattaunawa akan shirye-shiryen aure, har muka zo muke tattaunawa akan bambance-bambance da yake tsakaninmu da wanda Allah ya halitta tsakanin mata da maza, har muke cewa shin namiji zai iya canzawa mata mace wannan halitta da Allah ya mata, kuma shin mace ma za ta iya canzawa namiji wa'annan halittu da Allah ya yi mishi na wannan? To a gaskiya babu wanda zai iya canza ma wani irin wa'annan ɗabi'u. Asali ma idan muna so mu ji daɗin zamantakewan mu, dole ne mu fahimci cewa Allah ya halicce mu ne da wa'annan bambancin, kuma ya halicce mu ne don mu cike wa juna giɓin da muke da shi. Saboda haka zan fara da Malama Hauwa'u. Shin za ki gaya mun bambanci da kika sani tsakanin halittan maza da mata, wanda ba wai tunaninki ba ne, wanda a rubuce ko kuma alƙalumma ko me ake cewa ya tabbatar da hakan? Akwai bambanci da kika sani tsakanin maza da mata?
Na'am. Ko a kan kaina ma zan ba da misali. Saboda tsakanina da wanda zan aura, dukanmu dai muna da zuciya, barin ma ni ina da saurin fushi. Amma da muka zauna tsakanina da shi, na ga shi bayi da saurin fushi haka, ya na sa ma raina ya za a yi in koyi ɗabi'a da hali irin nashi, in rage wannan saurin fushin nawa.
Masha Allah.
Sai na sa ma raina haka.
Ki koya.
Har na koya. To shi ɗin ma kuma sai ya koyi wani ɗabi'u da yake nawa ɗin.
daga wurinki
Irin taurin kan shi, dan yana da taurin kai. Sai gani kuma ni bani da wannan taurin kai, ina da sauƙin kai.
Kina da sauƙin kai.
Eh. Sai na ga shi kuma sai ya ƙoƙari sai ya samo ta guri na wannan sauƙin kai. Zan cewa zan iya san cewa mace tana iya canjawa namiji wasu halaye. Haka namiji ma yana iya canjawa mace wasu halaye.
Shi yasa kika ce
Shi yasa na iya cewa mace za ta iya canja namiji.
za a iya canzawa.
Eh.
Eh to, ɗabi'u kala-kala ne. Akwai ɗabi'un da Allah ya halitta mana wanda suke keɓantattu, wanda wannan ɗabi'u ne zaki samu na mata. Akwai kuma wasu ɗabi'u da su ma wannan ɗabi'u ne wanda Allah ya halitta su a wurin maza, kamar yadda surorin jikinmu suke. To haka ɗabi'un ma suke. Akwai wanda suke keɓantattu ga mata kawai, akwai wanda kuma suke keɓantattu ga maza kawai, akwai kuma wanda muke tarayya a kai, akwai wanda kuma za ki iya samu kamar wanda za a iya tarayya ɗin, namiji yana da shi, mace ma tana da shi. Wani ma namiji ya fi mace a wani ɓangaren, wani ma kuma mace ta fi namiji a wani ɓangaren. To su irin wa'annan muna iya koyan su to some extent, wanda they are not innate, wanda za su iya samu a wurin namiji, za a iya kuma samu a wurin na mace. Mutum zai iya tarbiyyantar da kanshi don ya samu irin wa'annan tarbiyyan. To masha Allah, bari mu koma ɓangaren maza. Malam Adamu, ko in ce ango. Akwai ɗabi'u da ka sani wanda alƙalumma sun tabbatar cewa wannan ɗabi'u ne na mata, wannan kuma ɗabi'u ne na maza. Akwai irin waɗannan ɗabi'u da ka sani?
Eh, akwai su da yawa. Gaskiya. Generally, mace an santa da, me zan ce kuwa, sanyin zuciya da kuma haƙuri. Ba kamar namiji ba. Da kusan mafi akasarinmu muna da zafin kai da kuma rashin haƙuri. Kuma an san mace da, me zan ce kuwa, kamar bin abu sannu sannu.
Sannu masha, eh.
Ko kuma maza an san mu da gaggawa.
Eh, lallai.
Yawwa, bayan wannan Eh, na karanta.
Ka karanta ne?
Don akwai Ina karance karance, Men Are From Mars, Women Are From Venus.
Da yake ka ce kana karance Okay.
Yeah, I read some of these things. Na karanta waɗansu daga cikin wannan abubuwan daga wannan littattafan da karanta.
Okay, wasu, I see.
So bayan wannan kuma shine an san mace da, me zan ce ne kuwa, da shagwaɓa. Shi kuma namiji an san shi da kaman taurin zuciya haka da kuma rashin wannan shagwaɓa ɗin.
Eh,
So a ko da yaushe idan mace ta ce za ta ɗauki halayyar namiji, ko kuma namiji ya ce zai ɗauki halayyar mace, sai ki ga ana samun Kamar ni ne miji, ita ce mace, mata for example.
Ana samun matsala. Sosai.
Sai a ce kuma ni ne nake da shagwaɓa, ita kuma tana taurin zuciya. Kin ga ai abun bai yi ma'ana ba, ai sai ya dawo wani iri.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ko kuma a ce matarka ita ce mai zafin kai, kai kuma kana da sauƙin kai.
Ko kuma
Ta yanda yau in wani abu ya tashi a gida, ita ce za ta bi, ita ce za ta je ta yi wani abu. Kai kuma sai ya zama kai kake calming ɗinta down. Kin ga bai yi ma'ana ba. So don haka wannan halayya, kamar yadda Allah ya halicce mu, kowa yana da irin halinsa naturally. Duk da dai akwai exceptions. Ana samun ɗaya, biyu haka.
Ana samun Haka ne.
Eh, amma dai mafi akasari.
Mafi akasari.
Shine wannan.
Very good. This good points gaskiya, wayannan tabbas haka suke kuma haka Allah ya halicce mu. Amma kamar yadda ya ce akan samu exceptions. Akan generally dama idan Allah ya yi halitta akan samu wanda ba haka ba. Kamar yanzu misali za ka ga ai kowa ya sani yawanci mata ne aka sani da dogon gashi. Musamman mu ta nan maza gashinsu baya tsayi kamar na mata. Amma akan samu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya kaga wani kuma Allah ya bashi halitta na gashi mai yawa. Amma ba wai yana nufin shi mace ba ne. Ba wai wani kuma zaki ga mace ce amma Allah bai mata halittan gashi ba. Ko hakan ba kuma yana nufin ita namiji ba ne. To akan samu haka a ɗabi'unmu ma na yau da kullum. To yanzu shi wanda Allah bai mishi halittan, ita wanda Allah bai mata halittan gashi ba, in ka ce lallai lallai sai gashi ya taho a kanta, za a samu zaman lafiya? Ba za a samu ba. To haka shi ma namijin, shi ba shi namiji ne, amma kuma Allah ya bashi halittan gashi. In ka ce lallai lallai sai gashin nan ya daina fitowa, za a samu matsala. To haka abin yake. Amma idan muka kula muka fahimci wa'annan differences ɗin, to sai mu zauna lafiya. Yana daga cikin babban abin da yake jawo mana matsaloli a zamantakewan aure, rashin fahimtar wa'annan bambance-bambancen. Amma idan aka fahimta, to sai a samu zaman lafiya. Malam Yusuf, akwai irin wa'annan ɗabi'u da ka sani wa'anda ba su yi mentioning ba, wanda ka sani tsakanin maza da mata?
Zan iya ƙara abu ɗaya zuwa biyu ne. Na farko dai, shi namiji ɗabi'ansa yana son girmamawa.
Masha Allah.
Sannan ita kuma mace a same ta da biyayya.
Biyayya.
To in dai aka samu wa'innan abu biyun a cikin zamantakewa na aure, ina ga bara ma a samu matsala ba.
Matsala ba.
In dai mace za ta iya biyayya ma mijinta, shi kuma mijin, dama namiji shi abin da yake so kullum shi shine oga, shine.
Idan an kula ma daga maganganunku, akwai maganganun da wasu suka yi daga cikin mazan ku, mazan a cikin ku wanda yake nuna hakan.
Yawwa, so shi namiji dama yana so ne kawai ya zama shine mai fawa a gidansa, shi yake da say a gidansa. So idan mace kuma za ta iya adopting ɗin wannan abun da yake so ɗin, tana masa biyayya based on abun da yake faɗa a gida, to za a zauna lafiya. Sannan kuma magana na biyu akan maganan halayya, halayya wane kwaikwayi halayyan wane. So ni ina ga akwai kamar so. So yakan taka wani rawa a cikin wannan magana. Yanzu kaman za ki samu sau da dama in an zo maganan aure hakan nan, yarinya za ta iya ce sam ita ga wanda take so. Su kuma maybe iyayen suna da wani zaɓi ma yarinya. So za ki samu wannan son Dole zai sa sai wanda take so za a bata. So shi ina ga wannan so yakan iya taka wani rawa da zai iya sa mutum ya canja. Yanzu kamar ai zaɓi ne aka bata na iyaye, amma ta kauce ma wannan zaɓin saboda akwai son wani a zuciyanta.
Biyayya.
So ina ga so zai iya sa mace, tsakanin mace da namiji, idan akwai so, so ɗin zai iya sa mutum ya canja wani halin shi ko dai don wannan so ɗin kawai.
Ya canja. Na gane. To alhamdulillahi, mun fahimci cewa suna da experience akan bambance-bambancen hali da kuma yanayin ɗabi'u yanda Allah ya halicce mu. To a gaskiyar magana shine kowane ma'aurata ko kuma a cikin shirye-shiryenmu na aure mu fahimci cewa Allah ya halicce mu da bambanci. Mu daban-daban ne. Akwai halayya wanda suke keɓantattu zuwa ga mata, akwai kuma halayya waɗanda suke keɓantattu zuwa ga maza. Ba za a ce wai dan ku wa'annan maza, ku wa'annan su ne ɗabi'un da Allah ya muku, to ai ɗabi'unkun nan su ne best, su ne waɗanda suka fi na wasu ba. Haka kuma mata, ba za a ce ku wannan ɗabi'unkun da Allah ya muku shine wanda ya fi na maza ba. A'a, a cikin dukkan wa'annan keɓantattun ɗabi'un babu wanda ya fi wani. Kowanne Allah ya halicce shi ne don ya ida wani manufa wanda Allah shi kaɗai ya san wannan manufan. Saboda haka kowanne a cikin ɗabi'un yana da nashi rawa da zai taka. Ba za a ce maza ai su Allah ya halicce su da ɗabi'ansu na son girma da sauransu don su zama masu don su suka fi ba. Haka kuma ba za a ce mace don Allah yanda ya halicce ta da weakness, ba weakness ba ne. Shi Allah bai ɗauke shi weakness ba. Saboda inda Allah ya ɗauke shi weakness ne, to kenan Allah ya kasa ne? Kenan kashi ne kenan a cikin halittan Allah? A cikin abin da Allah ya halitta kuma babu kashi. Saboda haka yana da kyau mu fahimci wa'annan guda biyun, da ɗabi'un maza da ɗabi'un mata ɗin, duka Allah ne ya halicce su don su ida wani manufa ko kuma wani nufi wanda Allah ya bar wa kanshi sani, wanda wani ma ya bayyana mana shi. Saboda haka samun zaman lafiyar mu shine mu fahimci wannan, kuma a cikin shirye-shiryenmu na aure mu karanta wa'annan ɗabi'u ɗin. Sannan kuma idan muna so mu samu zaman lafiya a cikin zamantakewar mu, mu yi amfani da su a yanda suke saboda mu gyara zamantakewan aurenmu a maimakon mu ɓata su. Kamar misali maza da mata, kuma duk wa'annan akwai wa'anda facts ne, akwai wa'anda kuma maybe tunaninka ne. Wa'anda muke so ma'aurata su sa hankalinsu a kai shine wanda facts ne, haka abin yake, ba za ka iya canjewa ba, wai ra'ayinka ba ne, abu ne wanda haka yake gudana a cikin al'umma. To na akwai values, kowa yana da mata da maza suna da abubuwan da suke ba wa muhimmanci, abubuwan da suke gani kamar cewa wannan ni abu ne mai muhimmanci a wurina. Duk yanda kai ka gan shi kamar abu mara muhimmanci ne a wurinka ne haka, amma shi a wurin shi mai muhimmanci ne, kuma ba za ka taɓa iya canzawa ba. Mun gane? To misali, Malam Adamu, za ka iya ba mu misalin values na maza, abubuwan da maza suke valuing wanda alƙalumma sun tabbatar da haka. Wannan babu ƙarya a ciki. A cikin in ka tara maza 100, za ka samu maza 80 waɗanda suke da irin wayannan values.
Value na farko da kusan kowane namiji yake da shi shine magana na polygamy. Na jima ina faɗa wannan magana. Kamar yadda ake cewa men are naturally polygamous, ko kuma polygamous in nature.
Polygamous, yes.
So da yawa ana yawan samun irin wannan matsala a aure. Sai ki ga mutum lokacin da yake cikin gigin soyayya, sai ta ƙarya wa wacce yake so ya aura, shi da ita kaɗai zai iya rayuwa.
matar ya ce mata ba zai ƙaro wata ba. Ba zai yi ba.
Gaskiya wannan abun kusan 80 to 90% namu ba haka muke ba, maganar gaskiya kawai.
Sosai.
Shi yasa ko da yaushe ina jan hankalin mutane da kada mutum ya bari soyayya ya makantar da shi.
Ya ce ya furta wa'annan kalaman.
Ya furta irin wannan magana, saboda duk lokacin da ka fita daga cikin wannan magagin soyayya, reality ya zo ya sauka akan mutum. So nan ne zaka ga idonsa ya fara budewa, ya fara wani tunani. In aka zo ya ce zai ƙara aure kuma, sai ta ga an yi betraying ɗinta.
Haka ne. sai ta ga an yi betraying ɗinta.
Daga nan sai ki ga auren su ya fara samun matsala.
Ya fara samun matsala.
So don haka dole mata su san wannan.
Sosai.
Namiji ba mijin mata ɗaya ba ne.
Sosai.
Wannan shine magana na farko. Magana na biyu kuma shine magana na girmamawa. Kamar yadda ɗan uwana Malam Yusuf ya faɗa. Duk wani ɗa namiji yana son a girmama musamman ga mace.
A girmama shi.
Yana matuƙar wahala ki ga namiji wanda bai damu da wai a ce matarsa ta kasance mai biyayya a gare shi ba.
Ta girmama shi ba. Sosai.
Duk lokacin da mata suka fahimci wannan, matsaloli da yawa da ake samu a aure za a samu mutuntawa da girmamawa.
Za a samu
Wannan abu ne mai muhimmanci.
Sosai, haka ne. Sosai. Kamar yadda Malam Adamu ya faɗa, gaskiya this is a fact. Maza are polygamous in nature. Maza su suna son suna zama attracted to su zama suna da mace fiye da ɗaya a cikin society. Kamar yadda wani rubutu na taɓa gani, wai women are like fruit, wai mata suna nan kamar fruit ne. To matsalan maza kuma shine suna son fruit salad, kuma haka ne. Suna son fruit salad, suna son su ga suna da lemu, su ga suna da ayaba, su ga kuma haka ne. Ba za ka iya canzawa ba wallahi. Ba yanda za a ce ki ce wai mijinki ke karye kai ko bai yi auren ya ka miki ba, yana ganin wasu wanda yake jin da a ce wacce matata ce. Kuma ba wai don baya son ki ba ne. Ta yiwu ke lemu ne, in ya sha ki a matsayin lemu ya samu wannan satisfaction din lemu da yake so, to yana so kuma ya sha mangwaro. To haka haka namiji yake. Saboda haka in kika ce wai ke mijinki kar yayi aure, to kin yaudari kanki kuma kin buɗe wa auren ku ƙofar fitina. Haka kuma kamar yadda ya ce namiji yana so a girmama shi, wannan fact ne, ba za ki iya canza shi ba. Saboda haka dole ne ki sani wa'annan ɗabi'u ne na maza that are innate, ba za ki iya canza mishi shi ba. To za mu koma kanki, Malama Hauwa. Za ki iya gaya mana a cikin values, kin san akwai abin da su suna da high rank, akwai abubuwan da kuma suna da me mata suka fi valuing a rayuwarsu?
Shine a mutunta su.
Very good.
Mata suna son a daraja su, a daraja iyaye.
A ga ita wata abu ce.
Haka ne, suna son wannan abu.
Sosai.
Suna son mijinsu ya ɗaukaka su.
Sosai.
Ko ina aka je, a'a, ita ce matan shi.
Very good.
Mata suna son wannan abu.
Sosai sosai, haka ne. Wannan fact ne shi ma. Mace tana so, in fact a cikin values na mace da kuma abin da yake bata self esteem shine ta ga relationship ɗinta yana da quality. A ga a cikin relationship ɗinta mijin da take so ko kuma take kiran shi miji, to ya zamana a wurin shi ita wata ce. To wannan in ka yi wa mace ka gama da ita, yana cikin abubuwan da take valuing a rayuwa. Wannan ma fact ne. In fact na ma yi mamaki yadda kuke kawo abin da nake da shi a rubuce, ko kuma kuna ta gaya min ba tare da ma na karanto shi ba. Mace tana valuing ta zamana a cikin rayuwanta mijin da take tare da shi duk inda ya juya ya ce ita ne. Maza ba sa gane wani abu. Wato mace ba wai yes tana so da za ta samu a ce ita kaɗai ce a wurinka, amma yau ko da kana da mata 100 ne, idan ita tana ganin kana nuna mata cewa your space, in position ɗinta a cikin zuciyanka mai girma ne, to sai ka ga tana za ku samu matsala mai karanci ba mai yawa ba. Haka mace take a rayuwa. Kamar yadda ta faɗa kuma ɗazu a episode ɗinmu na baya, in ba ku manta ba, da na tambaye ta sai ta ce a cikin abubuwan da ta fara gani, da ana kiranta kusan sau 5 a rana. To mace tana son communication, ya zama na kullum kana zama attached to her. To ita wannan abin da take valuing ne, ya zama na kullum tana cikin zuciyarka. Abin da mace take so ne. To masha Allah, Allah ya sa mu fahimci wa'annan kuma mu yi amfani da su. Malam Yusuf, zan koma gare ka. Za ka iya gaya mana values ɗin maza, abinda shi bai faɗa ba, abinda maza suke valuing, abinda namiji idan yana da wannan trait ɗin yana jin ya cika namiji.
To namiji dai kawai zan ce yana buƙatan soyayya wanda an San, yes, sosai ma.
Shi ma?
Yana buƙatan soyayya sosai a wurin mace, musamman matan shi. So wannan rashin soyayyan yana haifar da matsaloli da dama wanda ba kowane mace ba ne ta iya yin soyayyan karan kanshi, tunda shi ma kamar yadda kika yi mentioning shiga makaranta a je a daɗa samun fahimta. So wannan zai taimaka ma mata wajen sanin mahimmancin soyayya ga ɗa namiji.
Yadda za ta yi soyayya
Yawwa, so namiji yana buƙatan soyayya ƙwarai da gaske, ba mace ba ne kawai take buƙatan soyayya.
Ba mace bace kawai take buƙatan soyayya.
Namiji yana idan namiji ya samu soyayya ma ba zai ƙara aure ba da wuri ko da yana da niyya.
A'a, ka manta abin da malam
Zai ƙara amma ba da wuri ba in dai ya samu wannan kulawa.
To kaji, An yi Malam Yusuf ya ce wai zai ƙara amma ba da wuri.
Zai ƙara amma ba nan kusa ba in dai har ya samu soyayya.
Soyayya.
Sosai sosai wannan.
Da ma ka ce zai iya ƙarawa amma ba tare da ita kuma wancan ta fita a ran shi ba.
Eh, to kusan hakan ne dai abin da na faɗa.
To, masha Allah.
Zai in zai ƙara ma dai kan gaskiya Zai yi wuya, zai ɗan ɗauki lokaci kuma.
Zai yi wuya.
Kuma wannan son bare fita a ransa ba saboda ya samu kulawa.
Kafin ya ƙara. Tom, wannan kan ba fact ba ne.
Okay.
Eh, wannan statement ɗinka na ƙarshe ba fact ba ne.
To Sai dai in koma miki fannin da kika ce kaman namiji, kaman me yake
Ba fact ba ne. Valuing, me yake bashi self esteem.
Sannan shi kamar yadda ango ya faɗa yake ce, menene kuwa ya ce ne? Maganan da ya yi akan girmamawa da sauransu da kuma abun da namiji yake yi a zo a cikin aure a ga saɓanin haka. Misali kaman ƙarya.
Ya ce wa mace ba zai yi aure ba, zan ƙara miki kowa ba.
Yawwa, to ban shi ma ƙarya ne, Yes.
Ke ce amarya, ke ce uwar gida.
To wannan kuma fa ƙaryan still akwai wani ƙaryan daban irin wannan hakan yana faruwa. Namiji yakan ce ma mace gidanta ya gina gida a kaza, ya yi kaza da kaza, in na aure ki za mu je kaza, za mu yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza.
Zan miki kaza.
Wa'innan alƙawarurrukan dai da ake faruwa kafin aure. To ganin saɓanin hakan yawwa a cikin gidan auren yana haifar da shi ma problem sosai sosai.
Yaudara. Matsaloli, haka ne. To masha Allah, duk sun faffaɗi point masu mahimmanci gaskiya. To a cikin abubuwan da maza suke valuing, abubuwan da namiji idan ya yi yakan ji eh na cika, na isa namiji, shine na farko a cikin abubuwan da yake ɗauka self esteem shine ya ga shi ya ga result, yana proving result, ya ga yana samun nasara, yana samun mafita a cikin abubuwan da yake yi. Sannan kuma shi namiji a abubuwan da yake bashi value, yake nuna eh shi ya cika namiji, shine ya nuna ƙwarewan shi, ya nuna iyawan shi a yin abubuwa. A duk abubuwan da shi ya sa a gaba ya ga ya ƙware, a cikin abubuwan da ya sa a gaba ya ga yana samun result. To namiji shi abubuwan da yake valuing kenan. A cikin kuma har ila yau abubuwan da namiji yake valuing, shi baya ba da value akan mutum. Generally wannan fact ne. Namiji ba akan mutum values in shi, abubuwan da yake priority a wurin namiji ba mutum ba ne, sai dai akan object da abubuwa. Shi yasa ake samun matsala tsakanin maza da mata. Kamar yanzu misali, zaka ji mata da yawa suna cewa ai ni motarsa ce kishiyata. Yana ɗaukan motarsa da mahimmanci fiye da ni. Yawa, ko kwamfuta ko waya ko gona ko wani abu. To naturally haka namiji yake. Allah bai halitta mishi ya sa mutum ya zama ya ƙwallafa mutum a cikin ran shi, ya zama na he so attached to wannan mutumin ba. In ma kika ga namiji yana haka, to na lokaci kaɗan ne. Yakan zai zama superficial, fisha ne kawai. In aka ɗauki wani lokaci zai manta da wannan abun, in dai mutum ne zai manta da wannan abun ya koma kan abun da ya fi sabawa da shi, wanda shine object, abu, ko mota ko waya ko kwamfuta ko aikin shi ko kuma wani abu irin wannan. To ya kamata ki sani cewa namiji wannan abun ne yake baya wa value. Abun da yake ɗauka self esteem kuma ya ga ya nuna miki ƙwarewan shi a wannan fannin, abun da ya ɗauka shine abun da yake so. To namiji abun da yake bawa value kenan, abun da kuma yake bawa self esteem kenan. To in kika fahimci haka, to za duk da abubuwan da kike so a ranki za ki samu sauƙi, za ki samu sauƙi a cikin zuciyanki. To saboda haka mata ya kamata mu kula da wannan, mu san cewa maza ba zai iya gaya miki "I love you, you are the sugar in my tea, you are the cockroach in my cupboard." Duka wannan kawai yana faɗa ne, ko kuma a lokacin abin da yake feeling kenan. Amma fa in aka ɗauki wani lokaci wannan duka zai gushe. Wallahi wayan shi ya zauna yana danne dannen wayan shi, ko ba da mace yake hira ba, ya fi mishi ya zauna ku yi spending wani lokaci.
Wannan gaskiya ne.
To haka kuma mace ita ma akwai abubuwan da take valuing, akwai abubuwan da mace take ji idan ka yi mata ta cika, idan tana da wannan ta cika mace. Su ne su menene? Number one, mace ta ji ta ta cika mace, abubuwan da take valuing kamar yadda muka faɗa ɗazu, ya zama na mijin da take ganin shine miji a wurinta, ya zama na yana mutunta ta, yana kula ta, yana bata kula. To ita mace yana cikin abubuwan da take valuing, ya ta ji a ce ai aurenta babu matsala, ta ji a ce a aurenta babu abin da za ta yi kuka da shi.
To mace shine damuwanta. Shi yasa ki ga namiji gidan shi, matarsa, zaki ji matarsa a waje tana cewa ai ita kan ba ta jin daɗin zaman nan, ita kaza kaza, amma shi wallahi hankalin shi a kwance. Shi baya ganin damuwan da ke kike lissafawa a matsayin damuwan nan, saboda shi a zuciyarsa abin da yake valuing ba mutum bane. Ke kuma a zuciyanki abin da yake valuing abin da mutum zai miki ne, wanda shine kulawa da baki lokaci, communication, a ga ke wata ce a wuri. Yau ko a cikin ƙawayenki ne ki je ki ga an yi buris da ke, ba kya jin daɗi. To bare kuma a ce mijinki. To mace ita abin da take valuing kenan. Idan har yau mijinta zai yi valuing ɗinta, ko duk duniya za su haɗu su zama ba su kula ta ba, ba ta ɗaga hankali, ba za ta damu ba. Amma idan mijinta baya valuing ɗinta, bai bata wannan mahimmancin da take buƙata ba, sai ki ga an samu matsala. Ita tana so a bata, tana so a bata lokaci, a bata kulawa, a nuna kuma ita wata ce. Sannan kuma ita tana valuing ta ga ta yi sharing da wasu, ko 'yar uwarta mace. Shi sa sai ki ga wani lokaci kuna tafiya da namiji, in mace ta ga wani abu ya faru za ta so ta taimaka. Sai ki ga shi sai ya ce ba shi da wannan lokacin, ko da ran shi yana son taimaka, a wannan lokacin ba abin da yake so ba kenan. Ita kuma a kowane lokaci tana so ta ga ta yi sharing, a kowane lokaci tana so ta ga ta yi relating. Waɗannan su ne values ɗin da mace take da shi, ta ga tana mu'amala da mutane, ta ga tana sharing abin da take da shi. To abubuwan da mace take valuing kenan. To namiji yana da kyau ya fahimci wannan da kuma communication. Yanzu sai ka ga wata mata sai ta ce maka ta yi kusan kwana 2 tana so ta yi magana da mijinta, amma bai bata lokaci ba. In ka tambaye ta magana da take so kuma, in ta gaya maka, za ka ga cewa kamar ma abun ba mai amfani ba ne. A wurinka kai ba mai amfani ba ne, amma a wurinta ita wannan abun zai iya making ɗinta, zai iya breaking ɗinta. To yana da kyau maza mu fahimci wannan, kamar yadda ta bamu babban misali ɗazu, ta yi magana akan time, wanda lokacin ma ba mu zo wannan gaban ba. To a gaskiya ya kamata maza su fahimci wannan. Idan dai suka fahimci wannan, to za a samu maslaha sosai sosai a cikin zamantakewan rayuwa. Lokaci yana nuna mana barazana, to saboda haka za mu tsaya a nan, mu haɗu a episode na gaba. Amma kafin nan, Malama Hauwa, muna yi miki godiya da wannan lokaci da kika bamu, haka kai ma Malam Adamu, haka Malam Yusuf. Ni mai gabatarwa Hauwa Sa'id nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.